Shi kun gane? Yana zargin wasu mutane cewa su suka ja mishi yanayin da yake ciki yanzu, alhalin ba haka bane, shi ya ja ma kanshi. To dama kuma haka ya saba. Haka ya saba zargin dan ɗora laifin shi akan wasu. Kun gane ne? Haka ya saba ɗora laifin shi akan wasu. Har yanzu Sheikh Zakzaki bai zo cikin jama'a ya tuban ma Allah akan abin da ya sabbaba abin da ya same su a 2015 Disamba ba. Ko kun ji? Kun ji shi yana tuba ma Allah? Har yau bai tuba ma Allah ba. Cewa ya bugi ƙirji ne ya ce mutumin da yake da irin wannan adadin mabiyan in aka taɓa shi ba za a zama lafiya ba, ba za a zauna lafiya ba. Wannan ya sa wa 'yan mabiyan nashi suka tsokani su Kuka Sheka. Ko kuma yana daga cikin juzu'in illa ɓangaren dalilai da suka sanya mabiyan shi suka yi abin da suka yi, saboda an ba mu labarai, ba mu da tabbaci a kansu, amma kila in kuma ka gaya muku ko za ku tabbatar ko kuma za ku kuna da wa'anda a cikinsu kuke da alaƙa da su za su iya tabbatar maku. An ba mu labarai in yana zaune tare da mutane kafin waƙi'a yakan ɗan tashi ya shiga sai ya dawo, sai ya ce Imam Mahdi ne ya kawo mashi ziyara suka gana. Kun ji ne? Na ga Malam Sanusi ya canza zama. Shi yasa suka dinga kuma suna cewa duk sun da yawa zai sun san ba haka bane ba. Ni da kaina da kunne na na ji wannan abin da zan faɗi yanzu ba wai an bani labari bane. Ko a ɗaya daga cikin kwanukan Kudus, muzaharorin Kudus da suke a Zariya, ya zo yana jawabi, kunne na ya ji. Yana cewa suna da wata kyamara wadda take zoomin ɗin cincirin don mutane kuma tana kirgawa. Kun ji tare da ni ko? To har ta ƙure ƙirgenta ita kyamara ɗin, su mutanen ba ta iya tsotso su ga baki ɗaya ba. Yana alfahari da bugun ƙirji da wannan. Wannan ni na ji, ba ban labari ba.
Malam, kamar a jawabin 40 ne.
Zai yiwu. Yawa irin wayannan ko 40 ko kudu, exactly irin haka, alhamdulillah.
Yana magana wanda suka shigo daga
So wuraren da suke daga mawaƙit ko? Mawaƙit ne? Miƙatoci ne ko? Kuna tunawa yanzu? Kuna tunawa ko? Alhamdulillah kuna tunawa. Daidai kusa da wannan 2015 ɗin ne ya dinga wa'annan gangar tasu amonta da zaƙinta ɗin ya kai ƙololuwa. Suka kai ƙololuwa.
Ni ma na taɓa ji ya ce wata ɗaya ya rage ma Ni ma na taɓa ji ya ce saura wata ɗaya.
Na'am? Sarauta da Imam Mahdi ya zo? Ai wannan tun 1999. Tun da na zo Najeriya yake cewa Nostradamus ya gaya musu in 2000 ta zo a watan ko nawa ne Mahdi zai zo. Sun daina faɗin wannan ai yanzu. Kamar bai ce ba. Kamar wayannan fastocin ne. Ka san fastocin dai bakare? Ki suna son a yi magana kan siyasa ko? Za mu zo kai insha Allah. Wanda ya ce shi ne Allah ya gaya musu cewa shi ne shugaban ƙasar Najeriya na 16. Kun gane ni? Me wanne yake nufi?
Shine cewa bayan PMB, saboda PMB shine shugaban Najeriya na 15. Ya ce Allah a cocin shi ya faɗi wannan, na gani Allah ya gaya mashi kuma ba wanda zai iya canzawa. An riga an rubuta jaffal kalam. Ba fa shi ya ce jaffal kalam ba. Shi ne shugaban Najeriya na 16. Sai aka zo aka yi zaɓen fidda gwanin APC, sai ya samu sifar. Ƙuri'a shi nawa? Sifar. Sai ya ce ya samu sifir ne saboda sifir ɗin rashin karɓar shi ga wasu daga cikin ɗabi'un zaɓen Najeriya. Zero tolerance. Zeron da ya samu saboda zero tolerance ɗin shi ne. Ya mutane taujihi shi kenan. Kuma za su, yan cocin za su yadda? Ko za su ce ba haka ba ne? Kaga bambanci? Kaga bambanci?
Ba bambanci, ba bambanci.
Hmm? Babu. Kun ji wannan da nake gaya muku? Ba wai na manta da abin da nake cewa ba ne. Kuna bi na? To sannan wannan wanda ni na ji ne, to wanda wasu suka ji, wasu suka ce sun ji. Daga cikinsu akwai lokacin da aka kashe su Ahmad ɗanshi, ya ce ya gani. Suna zaune ne, suna zaune su 'yan harka don yake bari. In aka zo wannan falo don. Ya ce ya gani a barzakh, barzahu. Na taɓa cewa barzakh sai wani na gane yanzu yana magana. Ni abin da nake faɗi ina ɗauka na faɗi ɗabi'i, ashe su mutane kuma wani abin da suke fahimta daban ne. Lokacin da na zo ina cewa Allahu azza wa jal, suka ce azza wa jalla dai. Jalla. Su san wani abu azza wa jal. Sai su kaman kai kuskure ne. Yanzu na ce baqiya fi zullil jahli abada. Ina zamanin wani azicce shi kila ce abadan. Kila akwai wanda ya faɗa abadan azicce ida tanwini ko babu. Da nake faɗi ina maka ina dariya. A wannan zaman da nake faɗi abada din, kin ko in kuka za ku na faɗi abada ba so ɗaya ba, saboda ina maka ina dariya ne dan na gano. Da na zo daga farko farko haka nace cewa Allah azza wa jal. Ba san cewa inda cewa ne jalla zan cewa az ba. Jalla wa me? Zan ce jalla wa azza? In na ce Allah jalla sai in ce me? Wa az. In na ce Allah azza zan ce me? Wa jal. Mu ce jalla dai, jalla ka ga wani yanzu. Azza wa jalla. Yanzu na ce barzakh. Kun gane? To ban san wani shi yanda ya ji barzakh din ba. Ku dinga yi haƙuri. Malam Bakar, kun lura da ni da gaske nake yi. Cewa a barzakh ya gani, wato barzahu, barzahu nake nufi da barzakh. Cewa a barzahu ya gani Sheikh Zakzaki. Cewa akwai wani wuri wanda sai an ɗauki wurin shekara 100 tukunna kafin ruhi ya kai. Amma ruhin Ahmad ya riga ya kai wannan wurin. Me yasa ka zauna sosai? Kun gane ni? Kun san ya faɗi darajoji da karamomin Ahmad masu yawa. Kun faɗi da kanku, kai kana daga cikin wa'inda kuka ji wannan cewa Ahmad ya adjusting ɗin kwanciyar shi a kabari. Kana jin tsoro kamar maita? Kana jin tsoro? Shaida ne kai? Ya yi shiru. Kun gani? Wayannan duk sun zo ne kafin waƙiya ta 2010. Ina gaya muku ne abubuwan da suka yi leading up to, abubuwan da suka kai ya zuwa ga. So saboda haka ƴan uwan haka suka dinga bin shi. Sun girmama shi sosai yadda yake so su girmama shi. Sun gan shi wani mutum rabbani, rauhani, ilahi. Ba su taɓa yadda da cewa yau wani abu zai iya huda wannan gidan ba. Shi yasa da yawa daga cikinsu, na sha faɗi muku wannan, da yawa daga cikin suka dinga wayannan kiraye-kirayen Mahdi, Ali, Hussein.
Saboda jahilan Shi'a ne a cikin Shi'a ɗin. Kuma wannan na gaya muku shine abin da ya sa muke wannan, shine mahallin sabaninmu da su. Su cikakkun jahilan Shi'anci ne. Yan muka ba su da muka ba su ɗin saboda maslaha, haka mutane suka ɗauka. In suka ce Shi'a, su suke nufi. In ka ce menene abin da bai da kyau a cikin Shi'a, sai suka maka ayyukan yan IMN, ba Shi'anci ba, ayyukan yan IMN. To sun ta kiraye-kiraye a wannan gidan. Rannan suka ga kaman a yan masu watsar da su, annabi da Allah sun watsar da su. Sai daga baya suka fara cewa, yaya haka ya Allah? Sun faɗi mutane suna ji. To kuma har shekaru bayan ran nan, shekaru da gaske nake gaya muku, shekaru bayan ran nan, wasu daga cikin sun yi tuhuma Allah. Don akwai wani mawaƙinsu da aka yi bani labari, ana bani labarin shi, mawaƙinsu ne shahararre, ya yi ta sa ma Allah lokaci, lokacin da dole Allah ya fita musu da mafita, in ba haka ba zai aikata kaza da kaza da kaza. Na san kun san shi. To ka gani sun san shi, don ba wai sai kun gaya man, sai kun kira sunan shi ba nan wurin. Ina tsammanin yanzu ya gaji da samun Allah lokacin, don na daina jin kuna cewa ya yi posting. Duka posts ɗin nashi kuma suna nan ai. Suna nan ko ba su nan? Suna nan. Ba mu taɓa jin Sheikh Zakzaki ya nemi gafaran Allah akan wa'annan abubuwan ba. Banda karan tsaye da ya ma Allah da annabin shi da a'imma da malamai da waliyai da waliyai da malamai. Banda tasarrufi da ya dinga yi, da yake yi har zuwa yau a cikin addini. Kuna ji na? Yes. Banda tasarrufi da ya dinga yi har zuwa yau a cikin addini. Ne. Okay, that's correct. Great. Wannan shine ba wai zo ya ta zargin mutane ba da habaici da shagube da zunɗe da cinne, wanda duka alamomi ne na matsoraci. Ba mu ga Sheikh Zakzaki ko muka ji shi ba yana ba da haƙuri ma 'yan uwa akan ɗaga hannayen shi da ya yi a matanin jirgi kashe garin da aka sako shi, cewa ya bar ƙasa ya tafi. Kuma 'yan makusantan shi suka gaya wa mutane don suka yaɗa wa mutane nan akan cewa ya tafi ko? So, kaga wannan kamar na Nostradamus da kake magana, an manta da shi, shi ba wanda ya sai ya zo da wannan, ya tuhumi wannan yanzu. Kana gani na sosai? Ba wanda ya sai ya tuhumi wannan. Kila haka suka nuna mashi akan cewa cikin kwana ɗaya, biyu, uku zai ba ƙasar. Kuma kila haka ya so, sai ya dinga sako abubuwa masu yawa masu guba daga inda ya je ɗin. Ai ta fitintunu ba iyaka. Mabiyan shi nake nufi a cikin ƙasa, tunda ya kasa su da masu motsi da 'yan likimu, sai ya sa tunda bai nan su yi ta fitintunu a cikin ƙasa. Da flash crowds, da flash mobs, da wane ne wane ne da sauransu da sauransu. Yana ɗan tsoro tunda yana cikin ƙasar har yanzu. Sannan kuma su 'yan uwan ma su ma suna ganewa. Marubuta sun ƙi su yi rubutu, mawaƙa harsunansu sun bushe. Ko? Da'irori dama Umarawa an kore su, an ce musu gyauran tawayiya. Gashi nan, so ya zauna daga shi sai 'yan motsi. Ya ɗauka 'yan motsin masu yawa ne, kuma labaran da suka dinga bashi lokacin yana kurkuku ɗin cewa da gaske suna girgiza ƙasa, to ya ɗauka da gaske ne.
To amma yanzu kila ya ƙara wa yau. He's wiser now nake so in ce. To saboda haka mai yana so ya karkatar da akalar da'awar tashi. Saboda wancan hasashen da nake na cewa zai dawo ya fara zagin malamanmu.